Addini da addini ya ce mu mutunta shi, amma addinin mu ya ce kar mu zagi addinin. Mu muku wa'azi, duk wani Krista a duniya wa'azi za mu iya shigo addinin Musulunci, mu je aljanna tare. Saboda Annabi ya ce, "Wallazi nafsi biyadi, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyan wala nasrani wa lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar." Manzo Allah ce duk wanda ya ji kirana a cikin wannan al'umma, ba yahude ne ko ba nasari, baki ne ko ja ne ko ma wane ne shi, bai amsa kira na ba, manzon Allah ya ce sai ya kasance daga cikin yan wuta. Wallahi ba wani addini da Allah bai karɓa, Malam Nura Kale, sai na Allah. Wallahi duk wani Krista idan bai addinin Musulunci ba, wallahi yana ruwa. Yawa, aikin mu shine mu masa wa'azi ya bar addinin Kristanci ya zo ya musulunta, mu je aljanna. Daga nan ka ajiye mu a nan. Yawa, mu son mu da duniya bai kai nan ba. Yawa, saboda akan wannan kuma ko duniyar da ta tashi haka ne aqidar mu. Amma kuma wannan bai ba mu lasisin mu zagi addinin ka ba, bai ba mu lasisin mu mene mu ci mutuncin mu mene mu ci mutuncin addinin ka ba, bai ba mu lasisin mu tada fitina ba, bai ba da lasisin a kona maka cocin ka ba, bai ba da lasisin a kafa kyamara a zage ka ba. A'a, amma za mu yi wa'azi. Wannan shine, wannan karatun ne ya kamata yan interfaith su gane shi. Yawa, saboda za a je gaban Allah, ita wannan duniyan layya ce, ba komai bace ita. Allah ya sawake, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane. An ji wannan? Yawa, sai malai ya ce to, wa hukiya anhu annahu la yusammihi illa qadiran fa'ilan. Yace an yi kaito daga gare shi baya kiran Allah sai dai qadiran, mai iko, fa'ilan, mai aikata, li anna al-abda indahu laysa biqadirin, domin shi a wajensa bawa bayi da iko. Saboda haka sai wa Jahm bin Safwan sai ya fara yawo da maganan cewa Allah mai iko ne, mai aikatawa ne, saboda dan adam bayi da iko, baya iya aikata abu. Idh kana huwa ra'sul, wato ainihin al-mujbara. Wannan shine wato ainihin al-mujbira, shine wato ainihin asalin tushen aqidan jabariya. Wa qawluhu fil imani sharrun min qawli al-murji'a, maganan sa akan imani yafi sharri akan qawlil murji'a, fa innahu la yaj'alu al-iman illa mujarrad tasdiq al-qalb. Saboda shi Jahm bin Safwan bai sanya imani ba face kawai sai mene? Imani kawai na zuciya, gaskatawa a zuciya kawai. Wa qala, ya ce, wal Jaham ishtahara anhu naw'ani min al-bid'a. Jaham ya shahara da wasu bid'o'i guda biyu. Nau'un fil asma'i was sifat, ya shahara akan mene? Al asma' was sifat, yana kore su. Fa ghala fi nafi sifat, fi nafi al asma'i was sifat, ya ƙetare iyaka wajen kore mene? Al asma' was sifat. Summa zakara man shabahahu wa akhadha anhu ba'd bid'atihi, sai ya ambaci wasu wanda suke kama da shi da wanda suka yi riko da mene? Da aqida irin tashi. Wal maqsudu anna Jahaman ishahara anhu naw'ani min al bid'a. Jaham ya shahara da bid'o'i guda biyu: nafiyu sifat, ko na sifa wa Allah, wasani al-guluwu fil qadri wal irja, ƙetare iyaka akan kaddara, dan adam bai da iko, wal irja'i, da kuma aqidan murji'a. Fa ja'ala al iman mujarrad ma'rifati al qalb, imani sai sanya shi kawai abu ne da ake so ko ka sa a zuciyarka. Wa ja'ala al ibad, ya sanya bayi, la fi'la lahum wala qudra, ba su da iko, ba su da aiki kuma ba su da iko, don Allah ne yake yi. Wai kaji barna ya shiga. Fajtama'at fi haqqihi al jimati thalas, sai jimun uku suka haɗu akan hakkin wa? A'a, akan hakkin Jaham ne, sunansa Jaham. Sannan ya siffantu da aqidan mene? Jabariya. Ya siffantu da aqidan murji'a, ita ma jimun ne. Shine sai ya ce jimun nawa? Ibn al-Qayyim ne sarkin hikima. Yace jimun, ya ce jabrur raja'un summa jimu tajahhumin, fata'ammal al-majmu'i fil mizani. Yace jabarun yana da aqidan jabariya, raja'un yana da aqidan murji'a, ji summa jimu tajahumin, kuma sunansa jimun ne shi ma Jaham. Kaga ya hada jimun nawa? Aqidan jimun uku. A to ai kama aqidan Inyasi ne. Aqidan Inyasi ya mutu yana da shekara 75. Ya rayu ya mene ya mene yayi rashin lafiya na kwana 75. Ya bar ƴaƴa 75, jikoki 75. Shi komai nashi 75 ne, Alaji. Ya mutu a garin da suke da ƙarfi 75, Faransa. To hala asibitin ma hala ba mamaki ɗakunan ta 75 ne. A to ai shi karamansa na 75 ne, Alaji. Karama ne tsagwaranta amma guda 75. Eh, Allah ya kyauta. Amma fa ba da kalmar shahada ya mutu ba, irin mutuwa ne na diwani.
Kuma ya tabbatar yana da nakasu tun da bai kai 100 ba.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace.
Kaɗan daga cikin aƙidu kenan wannan. Yana da kyau insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, za mu ɗan karanta wasu ‘'yan aƙidu waɗanda a baya wanda suke yanzu suke ɗan ƙwanƙwasa ƙofa a jikin wasu. Yana da kyau mu ɗan yi magana a kansu. A baya an yi aƙidu da yawa ya jama'a. Idan ka duba wannan littafi na wato ainihin al'immatul arba, hayatuhum wa wato ainihin mawaqifuhum wa ara'uhum, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda malamai suka tattaro bayaninsu, sun kawo wasu aƙidu da yawa cikin aƙidu wanda suke da alaƙa da falsafa. Masalan, akwai aƙida da aka yi ta a baya mai suna aƙidan al-Azariqa. Al-Azariqa mutane ne, hum atba'u Nafi ibn Azraq al-Hanafi min Bani Hanifa, wato ainihin min al-qaba'il, wato ainihin ar-ruba'iyya kenan. Yana wannan aƙidar tana da alaƙa da khawarijanci. Kuma al-Azariq ɗin nan ya rauna iskatu hadd rajmi, suna ganin cewa jefar da duk wani hukunci da ya zo a hadisi akan cewa za a iya jefe mutum idan yayi zina. Kaga wannan aqidan na masu suka na da ita. Aqidan azarika ne, aqida ne na kafurai, aqida ce ta khawarij wanda suke mene? Kafurai. Ina fata an gane. Ani zani, ga wanda aka samu yayi zina. Suka ce iz laysa fil qur'anil karim zikruhu, a cikin Qur'ani ba ambace shi ba. Wa isqatu qazfil muhsinin, sannan idan kuma mutum namiji ne aka kama shi yayi sharri wani, suka ce ba za masa hukunci ba, tunda an yi magana ne akan mata ne. Idan mutum yayi kazafi wa muhsanatil ghafilat, ko shine da masa bulada nawa? 80. To in yayi wa namiji wai babu haddi. Minar rijal, daga cikin maza, ma wujubil haddi ala qadhifil muhsanatil ghafilat kenan. Wa jawazil kaba'ir was sagair alal anbiya, kuma suka halatta, suna ganin annabawa suna iya ƙaramin laifi da babban laifi. Su a nasu kalan aqidan kenan. Wannan aqidan an yi ta a baya, mu kiyaye. Saboda ka duk wanda ya zo kamshin sa ka dinga kallon sa da fitilunka masu kyau. Ina fata an gane, kai hattara kuma. Yawa, tunda zamani ne ya ati alan nasu sanawatan khadda'at, mutane akan kuɗi ba abin da ba za su iya ba. Yawa, ina mutane suna iya rantsuwa da Allah da Qur'ani ma akan ƙarya yanzu. To ai abin ya wuce duk yanda kake tsammani wallahi. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Annajdat, akwai aqida da aka yi ta a baya mai suna Annajdat, hum atba'u Najda bin Umair bin Uwaymir bin Uwaymir al-Hanafi. Waqad ikhtalafu fi takfiri al-qa'ida min al-khawarij wa silali qatl al-atfal. Su sun ce wato ainihin ba a kashe khawarij da suka yi tawaye, kuma sun halatta wato ainihin kashe yara, wa zadu alaihi bisidal qatl ahli al-ahadi, kuma sannan sun halatta kashe wato ainihin kafirai na amana. Suna nan a Yamama suka rayu wa'annan. Saboda haka wannan aqidan ma an yi ta. Akwai aqidan da ake kira da suna as-safariyya, atba'u Ziyad ibn Asfar. A ra'ayinsa mafi girma, wato ainihin suna ganin murtakabul kaba'ir, wanda yake hawa mummunan kabira, ba a kashe shi. Falam yattafiqu ala ishrakihi, ba su yi wato ainihin ittifaki akan yin shirkansa ba. Sammahu Allahu bihi kasariki wazani wa ma laysa fihi haddun fa murtakibun kabirun. Wa minhum man yaqul, suna ganin cewa duk wanda ya hau murtakibul kabir.